Idan kana maganar shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, da shaida cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, wannan ba wai Shehu Ibrahim ba, duk wani ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba za ka iya gaya mashi wannan ba. Wannan kam a ciki aka haife shi. Idan ka cire wannan, kai duba izuwa ga watakan ainihin bin manzan Allah, bin Shehu radiyallahu ta'ala anhu da manzan Allah da Qur'ani a ɓangaren sallah kawai, za ka gano cewa ba a samu a wannan daga karninsa zuwa wannan karnin zuwa wanda zai zo gaba, ba ma tunanin za a samu wanda ya koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a bin sallah kamar Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Ba wai kawai dan ya ce maka kaza ka nusalli ma da raina shari'atan khalat min salatin qaddu fashanu ashmaqu, cewa haka dai muna yin sallah domin mu ba mu san wata shari'a ba wanda ta zo babu sallah a cikinta. Yana cewa kaza a nusalli kama kana nabiyyu musalliyan, muna yin sallah kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin sallah. Kaza ka ya ce muna yin sallah kamar yadda manzon Allah yake sallah. To ka koma ka gani, Shehu radiyallahu ta'ala a duk inda yake babu wanda yake alfahari da shi kamar babansa. Duk inda Shehu yake, idan yana ba da tarihin kansa, babansa yake faɗa. Da kansa yana cewa ni ina da jagorori guda biyu a zahiri, su ne kitabu wa sunna, na baɗini na kuma shine Shehu Tijjani Abul Abbas. Wannan kitabu wa sunna yanzu a doron ƙasa ban ga wanda ya fi ni sanin su ba. Duk koyi da Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake da Shehu Tijjani radiyallahu anhu da mahaifinsa da ya karantar da shi karatun nan, amma sai muka ga cewa mahaifin Shehu radiyallahu ta'ala anhu sadar yake yi har ya koma ga Allah. Amma Shehu radiyallahu anhu sai ya zo sai ya ce shi qabdu zai yi, qabalu zai yi, har ma ya dawwana littafi akan wannan. Ya rubuta littafi Raf'ul Malam amman qabada wa rafa iqtida'an bi sayyidil anami. Aka tambaye shi, aka ce masa shehin kasadar yake yi, baban kasadar yake ce ƙwarai kuwa su suke yi, amma kuma ba su Allah ya aiko mun ba, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko mun. Da na duba na ga cewa ga abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake, sai na girmama iyayena, sai na ajiye nasu, sai na koma yin wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Kaga wannan a ɓangaren abin da yake ba farilla ba ne ba ma a sallah. Ƙololan abin da zaka bashi a sallah ka ce mustahabin abin ne. Sannan a zo kan ita kanta sallan. Shehu Barhama Job yana gaya mana, yana cewa ina tare da Shehu radiyallahu anhu tun ban san dama na da haguna ba, amma ni ban taɓa ganin sa ba rana ɗaya sallah ta wuce shi akan lokacinsa. Kuma ba wai wucewa ba, ban taɓa ganin sa yayi sallah shi kaɗai ba, ba a jam'i ba. So huɗu yake zuwa masallaci idan a Madina yake. Zai tafi da sallar asuba, ya tafi da sallar azhar, ya tafi da sallar magriba. Idan ya je ya tafi kai da sallar la'asar, ya je da sallar magriba. Idan ya je aka yi sallar magriba, aka yi wazifa, zai tsaya har sai an yi sallar isha'i sannan ya dawo. Da shekaru suka ja, nauyi ya nauyi, sai aka zo ana ɗaukan shi a mota, amma duk wannan da kafa yake tafiya. Da nauyin yayi nauyi sai ya ce duk da haka ba zan gani ba cewa wai ana sallah ni ba zan yi ba, a janyo bututu a kawo shi ƙofar ɗaki yadda idan ana kiran sallah zan tashi ringa bi. Sira Bilkis radiyallahu anha ta bani labari, ta ce sun yi tafiya da Shehu radiyallahu anhu ƙasar Hong Kong. An taho tamak za a je a hau jirgi, baya saka agogo a hannunsa, amma agogonsa kullum yana ajiyu. Da ya janyo agogonsa ya buɗe, sai ya ga lokacin sallah ya, sai ya ce ku je ku yi sallah. Sai ta ce Shehu ai mu bari kawai manye shi idan mun sauka. Ya ce a'a, ba za mu hau jirgi ba sai mun yi sallah. Ta ce to ai lokaci ya ƙure, mu ake jira. Ya ce sai dai ku su jira mu. Ta ce muka je muka yi alwala a ƙasan jirgi, da ya ɗaga kabbara ya ce Allahu Akbar, fararen fatan gurguduwa suka yi saboda ƙarfin muryarsa, suka koma can gefe suna leƙowa. Ta ce da ya gama sallah, ba wai daga gama sallar tasu ba ya hau jirgi, sai da ya gama ya yi mu'aqibat salat, sai da ya gama tasbihansa sai ga Na tashi zan yi sallah, ina zuwa ina gama yin Fatiha sai na ja aya ɗaya rak. Shehu yana kallo na bai ce mun komai ba. Sai da na gama sallah sai ya tambaye ni, ya ce me isa ka haka? Ya ce ai saboda mun gaji. Ce ikon Allah, inda ni ne ni kuma ba zan iya yin haka ba, ina jin kunyar Allah in ce mai na gaji. Ina muke cikin irin wannan bin sunna? Ya ce bai taba gani da daɗi da lokaci guda duk wani nau'i na nauyi da zai hana Shehu tafiya masallaci ba, ko bai taba gani rana ɗaya Shehu ya manta bai saka ƙafarsa ta dama ba ya shiga masallaci da ita, bai taba ba. Saboda bin sunnar ba wai a iya sallar ba, a'a, a shiga masallaci bai taba gani ba. Rana ɗaya Shehu ya manta ya saka kafa a hagunsa, ko kuma rana ɗaya ya manta ya fara fitowa da ta dama, bai taba ba. Saboda bin sunnarsa. Wannan dukkan ɓangaren sallah muke magana yan uwa. Jikansa Imam Hassan radiyallahu anhu yana gaya mana, ya ce Shehu yana kwance a gadon asibiti, jiki ya yi nauyi, da ƙyar ya yi sallar la'asar, da ƙyar ya yi sallar azhar. Sai na ce Shehu, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, kamata yayi abin da ya kamace ka kai sallar nan a zaune. Ya ce mai to. Da sallar la'asar ta zo sai ya yi a zaune, da magarba ta zo sai ya kuma tashi a daddafe ya yi ta. Kuma duk wannan fa jami'i yake bi. Ya ce da muka gama na ce Shehu, ai da ka sani dai kayi a zaune. Ce kai Hassan, bari, ina jin kunyar Allah, ina numfashi in nuna mashi na gaji, ba zan iya ba. Ina muke cikin wannan? Wannan a ɓangare na sallah kenan. Idan ka juya ka ga yaya yake bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan muka tattara wannan na sallar, za mu ga Shehu yana haƙƙaƙa faɗinsa na bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: fa namshi ala nahjil amini sawiyatan nutabi'uhu fal kulli jiddu mutabbal. Muna tafiya ne muna bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai da kafa muke bin manzon Allah, ba mu da wani gefe a bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ce ga wanda za mu yi, ga wanda ba za mu yi ba. Nasumu kama kana nabiyyu musalliyan, nusalli kama kana nabiyyu musalliyan, nasumu kaza naqafu sabila sumaidai. Yace muna yin sallah kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake sallah, haka zalika muna yin azumi domin me? Domin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama jagora. Idan watan azumi yayi, zai tara jama'a baki ɗaya, ya ce musu ku bari, ku fa sani cewa duk abin da kuke yi ku ajiye shi gefe, ga watan Alkur'ani ya kama, ga watan da Allah ya ce abin da ake yi duk da abin da kuke yi naku ne, amma wannan wanda za ku yi azumi na wani. Ku je ku bi ƴan uwanku ɗaya bayan ɗaya, ku nemi yafuwansu, kada ku shiga wannan watan da haƙƙin wani akan ku. Sannan idan ya gama sai ya ce musu abin da nake so da ku, duk mutumin da ya san cewa lallai sai ya zauna ya yi abin da ba daidai ba a wannan watan da rana, to ya haƙura ya koma ɗaki ya bacci. Har aka zo aka ba shi labari da gaban gidan, gaban masallacinsa bishiya ne inda ake zama a domin inuwar bishiyoyin da suke gurin. Aka ce mashi da azumi idan rana ta yi, mutane suna zuwa su ta zama a wajen saboda zafin rana. Garin Senegal tana da tsanani fiye da nan, amma kuma hira suke yi. Sai ya ce a je a sare wannan bishiyar baki ɗaya. Idan watan ya kama, bayan duk wannan wa'azi da zai musu, zai zauna tun bayan sallar azhar zai ringa yin tafsiri har magariba. Al'asar ne kawai take tayar da shi a yi sallar la'asar. Idan aka gama sallar la'asar a dawo a ci gaba. Idan ranar ba a gama darasin wannan ranar ba, idan aka sha ruwa za a dawo sai an karasa, za a dawo sai an karasa. Tare da haka, dan ya ɗebe, ya janye su daga tunanin wani abu na duniya ko na asha, ko kuma ya janye su daga ƙin tuna Allah tabaraka wa ta'ala, sai ya ce musu to abin da nake so da ku, dukkanin muridai na daga yau na lakanta muku goman farko kullum kowa ya yi istighfari 7,000. Idan ka haɗa goman farko kana da istighfari 70,000.
A goma na biyu kowannen ku yayi Salatul Fati 7,000. In ka gama haɗa ka yi 70,000. A goman ƙarshe kowannen ku yayi la ilaha illallah 7,000, ka haɗa la ilaha illallah 70,000. Tare da haka yana ganin cewa idan suka yi ta'iyewa suna da sauran lokaci da zai ba su su ringa wani hira ta duniya, sai ya ce to duk lokacin da za ku zo na ku yi hira, ku hira cikin manzon Allah da Shehu Tijjani, ku ƙarar da lokacin naku baki ɗaya haka. Saboda me? Kada ya ba su wata ƙofa da zai sa su yi wani abu wanda zai kauce wa shari'ar musulunci. Yana da gonaki. Gonarsa wanda ta fi shahara ita ce gonarsa ta shinkafa da ake kiranta da Risaton. Duk lokacin da ya yi noma ya gama, sai ya fitar da haƙƙin Allah da zakkan. Lokaci guda ya ce ni mutum ne wanda ba na ajiye kuɗi a nuna, amma zan ajiye kuɗi wanda zai kai nisabin zakka shekara ta cika domin in fitar da shi zakka kawai. Duka wannan yana ƙoƙari ne ya nuna mana yadda za mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma duka wannan yana yi ne yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ka'in da na'in. Sannan ka koma ka ga yadda yake bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a aikin hajjinsa cikin ibada da mu'amala. Allah ya ce mana alhajju ashurun ma'lumat, faman farada fihin alhajj fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Allah ya ce idan ka ɗauki azama za ka yi aikin hajjin nan, ba fa magana ta asha, ba fasikanci, ba ma fa musu. Sai muka ga wata rana Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana aikin hajji, ya shiga kanti, ya je siyayyar littattafai. Zai juya sai ya ga wani littafi, sai ya ce wancan littafin fa nawa ne? Ya ce kaza ne. Ya ɗauki kuɗin ya danƙa mai, je ka ɗauko. Da ya tafi ya je ɗauko, kafin ya dawo shi mai shago ya manta. Sai ya ba wa Shehu, sai ya ce baka ban kuɗin ba. Sai ya zara kuɗin ya ƙara maimai, ya ƙara ba shi kuɗin. Bayan Shehu ya tafi, ya biyo Shehu da sauri ya ce ya za ka yi man haka? Yanzu na tuna ka ba ni fa kuɗin nan, ya za ka ƙara maimaita min? Ya ce baka ji Allah ya ce faman farada fihi al hajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajji ba? Allah ya ce banda musu. Idan na ce na ba ka ce a'a, na ce na ba ka, mun yi musu. Shi yasa na ce ba zan ba. Shi yasa na haƙura na ƙyale ka, na baka wannan kuɗin naka, da dai in yi abin da zai janyo mun musu tsakanina da kai. To ba a wannan ba, a'a, har abin sunnar da yake yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a aikin haji, har wanda take kawai al'ada ce ta annabi ko kuma wani abu ne kawai na annabi wanda baya cikin wani da'ira na ibada, yana kwaikwayon manzon Allah. Ya ce murada hajijil bakhirati jami'ihim jinanun wa azwaj min al-hur wal khawal wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammadun wa anzila ardan kana fiha waza bajal aw waza yahim ala hasbi riwayat, ala hasbi ikhtilaf riwayat. Yace dukkan muradi, dukkan burin masu zuwa aikin haji ba zai wuce kololuwa ba, Allah ya ba su aljanna, ya ba su matayen aljanna ko wata buƙata ta nan duniya. Yace duka sun yi ƙoƙari, amma ni ya ishe ni in je aikin haji in ga abin da aka ce annabi ya gani, in dubi wannan ɗaki na Ka'aba in ce wannan idan nawa ya kalli abin da annabi ya gani, in dubi Hajar Aswad, in je Multazam, in je Hijr Ismail, in je in sa'ayi baina Safa wal Marwa, wai dan in tattaka in ce ta yi kafa ta yau ta taka inda annabi ya taɓa takawa. Bi ma'ana anan ana yin magana ne akan cewa an wuce wani taɗauri na kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a abin da yake ma na ibada. Shehu Muhammad al-Mushiri al-Murtani ya ce mun tsaya muna dubansa shekara 5 cir, ba mu taɓa gani rana ɗaya ya saba wa manzan Allah ba a kowane irin hali. Rana ɗaya a ce yau gashi ya saba wa koyarwa ta manzan Allah ta kowane hali, ba mu taɓa ba. Wannan yana haƙaƙa maka ashe abin da Shehu radiyallahu anhu yake cewa ayan nasu khallul hazla wa qafu Muhammadan wa illa tarawni dara jadda barani. Yace ya ku jama'a baki ɗaya, ku bar fa wasa, ku ajiye duk wani warge, ku riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan fa ba za ku riƙe ba, in kuka jingina kanku da ni, to wallahi ni tsawon zamani zan kuɓuta gare ku, ni ba ni ba. Yana cewa alinu liman yakful amina wa innani shadidun wa sa'abun is uqadu ila al ahwa. Ni mai saukin kai ga wanda yake riko da manzon Allah fa amma.
Amma wa inna ni shadidun, ni mai tauri ne mai.